Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu sauran, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Sha'ibu Muhammad Gazawa TV YouTube channel. Masu kallon mu sauran, kamar yadda muka saba gabatar muku da shirin ra'ayin matasa ko ne mako, shine za mu gabatar muku a daidai wannan lokaci. Shirin ra'ayin matasan namu na wannan mako shine wanda na dangance da wanda ake ta ikirarin ko shugaban ƙasar Nijar ma Bazoum Muhammad ya yi cike kwana 10 ne, kwana 100 nake son ce, asfan ku ya yafe ni na yi kuskure, kwana 100, wanda al'umma da dama suna fitowa suna yabon shi bisa ga ayyukan da aikata, ana kiran aya yabo ya yi aikata, kuma bisa ga alhali akwai iyayenmu na can ƙauye waɗanda ruwa ma na sha suna musu wuya, wasu ma wajen haihuwa ma suke da matsala, wadda ma sai ga mace za ta haihuwa sai an ɗoro ta a sama amalanke, wadda sai ka gama tsakaninta da garin da za a je yana da ɗumbin nisa, kake aje tana cikin wahala, kuma mai yiwuwa ma ta zo likitan nan ba za a samu maganin da za a mata aiki ba. Kuma ku kun fito kuna ta yabo, wannan ne ya kamata a yi fama da shi, irin iyayenmu na cikin ƙauye su ne ya kamata a ce an tallafa ma, ga matsalar ruwa, ga matsalar tsaro, ga matsalar kuma wajen haihuwa, matsalar kuma magunguna, wanda ya kamata a ce an magance mana kankin a to ana yabo ana cewa shugaban kasa ya aiki, ya yi kaza, ya yi kaza. Wannan ya kamata a mana maganin su kenan. To shine za mu tattauna dangance da wannan magana a wannan mako insha Allah. Shi haka muka a gayyato muku bakon namu, ko kuma in ce bakin namu na wannan mako insha Allah. Sai ku tare a cikin shirin namu na ra'ayin matasa. To masu bakin namu na wannan mako kenan, sai ku gabatar da kanku ga masu kallon mu da saurare kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Suleiman Usman.
To bakon namu na wannan mako.
Assalamu alaikum, sunana Murtala Ibrahim da ke cema Le Niger.
Masha Allah. To zan fara da gare ka kai bakon namu, da yake kai bako fuska ce a gare mu, shi da ja shi wannan Suleiman Usman ba bako fuska bace, kowa ya riga ya san shi kenan. Zan fara a gare ka. To dangance da wannan kwana 100 da ake cewa Bazoum ya yi, shugaban ƙasar Nijar kenan, shine wanda mutane suke ta cece kuce, wanda idan kai la'akari kama yake da suna Nuhu Arzika yake ko ya yi magana akan yake kiran 'yan Nijar wasu san demokaradiyya na ba, shi yasa wanda dai ya kai dai ana ta dai cece kuce akan magana kenan. Shine za mu tattauna a kai kenan. Menene ra'ayinka, menene zaka ce dangance da irin wannan abubuwan?
Assalamu alaikum jama'a. Na gode da Allah ya kama wannan wuri. Kuma ina ma godiya ga Allah da annabinmu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da farko duka 'yan Nijar da wanda suke nan ƙasar Libya da wanda suke ƙasashen waje da wanda suke Nijar, ina musu fata alheri, kuma fata sun tashi lahiya, sun waye da lahiya cikin farin ciki, ba wani abu. Kuma ina ma Nijar fata na alheri. Wallahi ka mun tambaya inda yake so samun rai. Gaskiya kwana 100 na shugaban ƙasanmu mai girma Muhammad Bazoum, To sai mu ce masha Allah, alhamdulillah.
Bazoum.
Ka san komai na duniya akwai da siyasa. Wanda aka bashi mulki, Allah ya san abin da ya sa ya bashi, tunda ba shi kaɗai ba ne ne ma kuma Allah ya bashi.
Gaskiya ne.
Wata siyasa da abu da Menene ya kamata mu mushi?
Gaskiya ne.
Duk wani abu na sheri da yake kama a ran shi na akwai shi, muna addu'a Allah ya maida shi alheri gare mu.
Gaskiya ne.
Kuma abin da ya ɗauko na alheri, kuma muna ta addu'a, muna fatiya Allah ya ci gaba da shi.
Gaskiya ne.
Kai fasa. Kuma duk mutane suke wani ce kuce ana wani waƙa da wani abu. To aka ce yaban gwani ya zama dole.
Ya zama dole, gaskiya ne.
Ko haka wani Yanzu ka gani mutum in yi alheri za a yaba shi.
Haka ne, haka ne. Sosai ma.
In yi sheri za a zage shi.
Za a zage shi, wannan haka yake.
To yabo ya zama dole na gwani. Mu mun gani ya kamo hanya, mu dai a yanzu da ya shi kwana 100n nan ba a sa siyasa, alhamdulillah. Mun ga tun da ya je ma iri-iri abin da ma mutane suke buƙata a cikin ransu, Faransa ya zai ga musu gaskiya gaskiya ba. Muku haka muke so president wanda zai hoto ya gwada iri-iri gaban Faransa, mu fa Nijar muke so ba. Mun buƙata wasu su zo su wani kin Ka gane ko?
Su mana, gaskiya ne.
Shine nake so. Kawai ni abin da nake shi a ta shugaban ƙasar addu'a wani kuce ce aiki siyasa aiki ta da kofi a tsaya ma ƙasa aiki.
Haka yake.
In shekara 5 ya zo, zancen siyasa ya zo.
Kuma mun yi fata Allah tsare mu ƙasar mu tashi lafiya, mu kwana lafiya da mu da uwayen mu.
Gaskiya ne.
Eh, haka ne, ka san babu zaman lafiya, duk iliminka ya zama a banza.
A zaman banza, gaskiya ne.
Duk kuɗinka ya zama a banza.
Wannan haka yake.
Amma akwai zaman lafiya cikin ƙasa, muhimmin abu cikin ƙasa a samu kwanciyar hankali.
Gaskiya ne.
Ita ce 'yan Nijar da suke ƙasashen waje da wannan shi ne muke so.
Gaskiya ne. To, mun shi ta bakin ka malamin namu na wannan mako kenan, zan dawo gare ka Malam Suleiman Usman. To me ya zaka ce dangance da wannan kwana 100 da ake ta cece kuce, wanda al'umma suke cece kuce a kansa, na shugaban ƙasar Nijar Bazoum kenan?
Na'am, to a'udhu billahi samil alim, bismillahir rahmanir rahim. To na farko dai na ji daɗin wannan muhawara da muka ɗauko a yau. Domin gaskiya abin ni ma ya jima na so sani a rai.
Gaskiya.
Saboda ba don komai ba, in muka yi la'akari da wannan kwana 100 da ake ta murna yayi yayi, ana ta ganin abubuwa na ci gaba. To ai a zahirance a yadda siyasa yan gidan suka ne da aka ce kare ana suna a gidan ku, ya ce mu gani a ƙasa.
Gaskiya ne.
Na'am, kenan mu ba wai mu ji ana haɗi ba, ana waƙa, ana yaɗa shi yayi kaza yayi kaza, mu mu gani a ƙasa.
Haka ne.
Ana tunanin gashi ne ya ɗauko ayyuka ya sa hayya wanda za a yi ayyuka na alheri cikin ƙasa, kuma har yanzu iyayenmu suna can ƙauye suna fama. Akwai wanda suna fama da ruwan sha, suna fama da hayya. Yanzu akwai wani ƙauye da za ka zuwa ka isko ma mace in ga ta za ta aihuwa sai an ɗauko ta amalanke, sai an ɓata kusan awa 2 zuwa 3 kamin a zo asibiti, garin da ke da asibiti ta sauka baiwar Allah. To kenan kaga su waɗannan iyaye namu ya kamata a ce an tallafa an kai musu likitoci cikin garuruwansu.
Ga masu buƙata.
Ga masu buƙata a taimaka a samu ruwan nan da suke sha suke fama da su, ruwan tabakka da su da shakai dabbobi, a taimaka a musu ruwa. Siyasa aje ta da kote, saboda shi har gobe gwamnati ya hau duk abubuwan da yake yi ba za a sanin gwamnatin ga ya aiki ba sai Allah ya kawo lokacin da ya sauka ne. Wannan za a faɗi.
Haka ne, kuma sauran al'umma suke ta yabo sukan cewa ya yi.
To shi ne. Kamar shi yabo wanga da ake ta yi, lalle ya ɗauko hayya, amma mu yanzu talaka ne ya kamata mu taya shi da addu'a.
Eh, haka ne gaskiya.
Ubangiji Allah ya sa wannan al'amari da ya ɗauko wanda shike nufi ne na ƙwarai a rayuwa sai Allah ya sa shi aiwata mana shi cikin ƙasa, shi muke so.
Gaskiya ne.
Sai kuma dangance da abin da na gani tattauna da ya yi Faransa, lalle wannan tattauna kowa ya san mu ji daɗin ta sosai mu a matsayin mu na 'yan ƙasa, saboda gaskiya Allah ya umma kai sai cikin ƙasashen mu na Afirka, gwamnatocin Faransa da ke nan cikin ƙasashen mu na Afirka da sunan sun zaka mana gudunmuwa ta kama mana yaƙi, ai ba gudunmuwa ce suka kama mana.
Ah, wannan bitar kullum.
Su kawai in kai la'akari su hau zuwa da suke a ɗauko su da ƙasashen su, albashi biyu suke ɗauka, su ɗauka cikin ƙasashen mu, su ɗauka ƙasar su.
Ƙasar su, haka ne wannan.
Kuma yanzu yaushe za a ce 'yan ta'addan ga da ke hawa motuna suna zuwa suna kai hari wani wuri, suna da labari fa kamin su kai hari sai an kire su an gaya musu.
Sosai ma.
Amma sai ka isko inda za su taya neman su ba can suka isko su ba.
To.
Su suna wani wuri, su ko sun taya neman su wani wuri. Kenan mu wanga magana da ya ɗauko ga muhawara tsakanin shi da gwamnatin Faransa mun ji daɗin ta. In son samu ne a hidda mana su cikin ƙasar mu.
Gaskiya ne.
In suna da gudunmuwa da za su yi mana, su taimaka mana da gudunmuwa na kayan zamani wanda ba mu da. Wata na'ura irin ta binciken sirri, duk inda 'yan ta'adda suke a gano su, da wasu jirage na zamani a taimaka mana da su, haka nan na aka yi.
Gaskiya ne.
Tunda mun san cikin ƙasar mu muna da su, muna da mazaje wanda sun iya yaƙin ƙasa da yaƙin sama, duk sun iya shi.
Gaskiya ne.
Wannan taimako shi ne ya kamata su ba mu in suna da ƙoƙari.
Yau gaskiya ne.
Ba su zaka suna kwashe mana arzikin ƙasa ba. Yau babban bakin cikin mu ya a ce ƙasar mu tana da arziki, ana ta faɗi ana faɗin ta tsere ma ƙasa 10 a duniya da sauran su. Kuma mu har yanzu ga mu talaka, mu matasa, ga mu muka yi wahala cikin ƙasa.
Wallahi.
Tun daga mahalin da muke ciki ba mu cikin ƙasashen mu.
Gaskiya ne.
Babban bakin ciki.
Gaskiya ne.
Yau ya kamata da a ce gwamnati misalance matasan ga iya jawo shi a jiki, ya kamata a ce matasan shi jawo su a jiki. Ni an sha a jiki. Sai shi jawo su tattauna da su, wani me yayi matsalar ku yasa kuna barin ƙasashe, tunda ka san duk wanda ka ga ya boro gida babu ta halin babu na sa shi.
Babu ne, Babu ba da eh kenan dole.
Halin babu ne ke sa shi fito gida.
Gaskiya ne, wannan haka yake.
In akwai ban ga abin da zai hiddo ka gidanka ba. Babu abin da daɗi kamar ka yi biɗa cikin gidanku inda iyalanka suke, ka fi jin daɗi wannan biɗa.
Gaskiya ne.
Da ka maraito gidanka za ka kwana. Wannan biɗa ka jin daɗin ta. Amma babban bakin ciki rashin babu shi ke sa muna fitowa cikin ƙasashe ga sun daban-daban ana muna walakanci kala-kala, sai muna haƙuri.
Wallahi.
Kenan me ya kamata gwamnati shi yanzu misalin ce kamar irin asambule ce gata mu da an kawo fitoci da dama wanda wani dipite in kai la'akari misalin ce shina iya ɗaukar kusan miliyan 70 ga wata.
To.
Yanzu aka yi sai ana so a gina ƙasa, a gina talakan da a cikin ƙasa, duk kuɗin kuɗi nasu na sanar da aka ba su na biya miliyan 70 kenan, a maido su duka miliyan 10 10.
Gaskiya.
Waɗanda su ta aka ɗauke su wani aiki an ba su cikin ƙauyuka da dama.
Sosai za su Ƙwarai, wannan haka Sosai ma.
Za su yi aiki cikin ƙauyuka da dama. A misalance sai gwamnati shi gina wata ƙatiyar makaranta wanda ya kamata makaranta ce wadda aka yi masu suna da sunan abin ga bautar ƙasa. Misalance yanzu aka ɗauko makarantar ta ya danganta A samu ma'aikata kala-kala a sa ciki.
Yawwa.
Wanda su yi aikin gina, kafinta na, makanikanci na, duk wani aiki na hannu.
Gaskiya ne. Wallahi gaskiya ne.
A ce kowane matashi ya taso ko da yana karatu na nan lakwal, to ya zamanta a ce shi ma samdi dimanche da babu karatu suna zuwa can.
Sosai ma.
Wanda suka bar halin karatu ya kamata su ma a ɗauki takardunsu a kai su cikin wannan makaranta, kuma makarantar nan ta kasance gwamnati ta ɗaukar yauninsu.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Duk ga wata kara wani ɗaliba shi wanda ka iya dogara da kanka ka taimaka ma iyayenka. Kaga ta wannan huri kenan ko da ma wata ƙasa ta zakar sunan tana son 'yan ƙasar mu matasan mu ta ɗauke su da sunan aiki, sai an yarjejeniya tsakanin gwamnati da mai ƙasar nan.
Ƙwarai ko.
Kenan kaga shi ke sa ko da mun tai wata ƙasa sai an kawo da muhimmanci. Yanzu misalin zan baka ƙaramin misali, ka dibi mutanen India. Yanzu ka taɓa ganin India cikin ƙasar da ta Libya suna wahala? Ba ka ganin su.
Duka ɗan ba inda za gani a ƙasan nan yana aikin sosai ma.
Ba India in ka gan shi to gwamnati ne ya san da shi. Kamun shi fito an san da shi, sai an yarjejeniya da aka hiddo su.
Su wannan haka gaskiya ne.
Kenan dole na so ka zaka a karrama su a mutunta su.
Sosai sosai.
To amma mun saboda babu wannan abubuwa shi ke sa ga mu cikin ƙasashe daban-daban muna wahala.
Wallahi.
Yau takardun ma in kana gida kace za ka taya neman takardu sai ka wahala kamin ka same su.
Sai wallahi sai ka wahala.
Talaka sai shi baro gida.
Wallahi wallahi sai ka wahala.
Talaka ya baro gida tun da safe zaka ba wa Allah bai ci komai sai ruwa kawai da hora.
Wallahi. Sosai ma.
Ya kamo hanya zo birni da takarda sai a mishi walakanci a ce mai ta ma sai sati ka dawo, wani kuma ƙarshen ta bai da abin da zai koma ya tsaya cikin garin da shi ta buga buga sai satin da ya kai dawo amsa takardar.
Gaskiya ne. Wallahi. Sosai sosai. Sosai ma. To.
To da Allah da Annabi gwamnatin mashi diba, kuma su ma matasan mu waɗanda da ke ta waƙoƙi suna ta yabo ne yayi kaza yayi kaza, mu ba shi muke so ba. A taya shi da addu'a wanga aiki da ya rungumo Ubangiji Allah shi sa shi ƙare lafiya, shi muke addu'a cikin ƙasa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na'am, ka ji jawabi na kenan malam.
Gaskiya to me za ka iya kai kana wani tsokacin da za ka ƙara yi ne ko me za ka ce?
An tsokaci ya kwana, tsokaci in kwana za a yi lokaci bai kare gare ni.
Na'am.
In ha insha Allah to muna sauraron ka kuma masu kallo suna kallon ka suna sauraron gaskiya.
Yanzu ka ga shi ma alhamdulillah ni yanzu abin da yasa ya taɓa wanda nake so. Yanzu shi gwamnati abin da muke buƙata a yanzu. Ka san gini ana so da ƙasa a faro shi a yi sama, ba daga sama ba a faro shi a yi ƙasa.
Ya gaskiya haka ne.
Kenan su masu kuɗi an san suna da kuɗi. Ko to talakawa wannan wanda ba su da abin da a taso daga ƙauye.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka gane ko in gino ne a kawo da ƙauye a yau sama.
Gaskiya ne. Haka ne.
Saboda yanzu talaka ne su ne suke ci da Nijar.
Gaskiya.
Su ne suke noma.
Gaskiya ne.
Ka gane ko su ne suke kiwo. Sai ɗan barki ka gwada musu dai karatu.
Sosai ma. Haka ne.
Ka gane ko?
Gaskiya ne.
Ba a ce ba ƴan masu kuɗi su ma da fatikin su ko kuma a buɗa musu hanyar za su kawo kaya ƙasashen waje.
Haka ne. Haka ne.
Mu kuma wannan kamar harkar noman nan a kawo taraktar kayan aiki, ka gane ko, kayan noma da kiwo a bashi ƙarfi.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne. Gaskiya.
Ka gane ko? Yanzu ka yi misali duk ƙasar da ta ci gaba ta ci gaba da noma da kiwo.
Gaskiya ne. Wannan haka yake.
Ka ɗauka kamar China.
Ƙwarai.
Wannan kiwo da noma an ka ɗauke su kama su da birni da ƙauye za a ci more shi.
Gaskiya ne.
Ka gane ko? Shi ne su nake fata shugaban ƙasarmu mai girma Muhammad Bazoum kawai taimaka wajen harkar kiwo da noma da education da kwanciyar hankali.
Gaskiya.
Dan ai kuma komai dai kullum muna Nana ta kwanciyar hankali ta yi komai.
Ta fi komi gaskiya ne, gaskiya ne.
Tunda komun kuɗin ka an baka da kwanciyar hankali ka ikon hankalinka.
Aikin banza gaskiya ne.
Shi ne nake faɗi yanzu kuma da aka taso gwamnati duk inda birni yake ya buɗa in ya ga kamfani a waje na ci gaba kai ya je ya yi command, ya je ya so shi ya zo kawo shi a gina kamfanin duka cikin ƙasa.
Yauwa.
Rashin kamfanin dukan nan ne, rashin ma'aikatan nan ne shine mutanen mu suke gudun hijira suna tsaya ana halbi su ana kashe su ana menene. Wani ko ya zo bakin hanya an kace mishi koma Nijar ce wallahi wanda aka kashe shi da koma Nijar yana kwana ana bashi kashi ana bashi kashi amma sai ya zo inda yake so.
Gaskiya. Wannan haka yake.
Saboda rashin aikin ne kuma duk abin da ya kama rashin aiki rashin kamfanin ne ma'aikata ma'aikata.
Shi ne ƙwarai ko.
Masu kuɗin in suka sa kuɗin saman kan ma'aikata in sun ga suna da wasu kamfani sai su buɗe kamfani a ƙasashen waje ba ƙasashen waje muke buƙata ba kuma ku buɗe shi a ƙasar a riƙa buga in hulawa cikin menene a riƙa buga shi a ƙasar mu.
A ƙasanmu. A ƙasanmu gaskiya ne.
Kenan mutane za su samu aiki wannan jihar ne na masu kuɗi kuma da shi na da ƙasashen waje.
Sosai. Gaskiya ne.
Yanzu wani noma famfo a zo yanzu kaga nan kamar ƙasar Libya takunkumi aka samu shekara shekara.
Sosai ma.
Me suka ci gaba da noman ne suka ci gaba.
Ya shi ne.
Je kawo musu bumba wannan forage forage duk ya kawo yanzu ba ku ka a yi ruwa masu da ruwan ƙasa suke aiki.
Za su amfani da shi.
Kaga za a yi amfani da shi za a mori 'yan ƙasa su mori kuma inda abinci ya wadata wala kwanciyar hankali ta taso.
Haka ne.
Tabbas malam magana.
Sosai sosai sosai.
Yunwa ita take kawo kwanciyar
Tashin hankali ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
tashin hankali. Yanzu in aka samu abinci ko ya ca ƙoshi da kuɗin shi yanzu kai an buɗa ma shago ka je ka buɗe wurin ma'aikata baka da lokacin ma ka ɗauki bindiga baka da lokacin ma ka ɗauki wani abu wani tashin hankalin Kai gidan ka tashi ba abinci yau, ba cin na gobe, ba cin na gobe.
Ba ka da, ba ka da. A'a.
Shi ne ke ka problem na ƙasashen mu, sai ka sun ɗauki bindigogi. Wannan nan ya shige ni bisa ba abin da zai.
Gaskiya ne.
A jahilce ne ya ɗauki abubuwan. To in zuciyar kuma hankalin da muke ma shugaban ƙasa mu, wallahi mun ga ya ɗauko abin da muke so ne. Ya bar shi a yi ta game da addu'a. A gama da addu'a. Saboda yau na maka aiki, na baka abu, na maka kaji daɗi. Ya kamata ka zo ka mun godiya, na gode abin da ka.
Yawwa.
Shi ma wanda ya ma sai ji daɗi ya kwanci Ya yi abin da yake.
Gaskiya haka ne.
Ya gwada masu waƙa da masu addu'a duk a yi an da ya kuma ka sa siyasa. Ko me kake in dai ka sa siyasa ka ɓata harkokin ka.
Wannan haka yake.
Eh, kar kai wannan kote inda president ya yi kuskure kusa a yi ba wani tashin hankali cikin ƙasa, a sai a harkar ƙasa. Gashi ƙasar mun nan da ƙasar da ƙasar da ke cikin Libya, ai mun ga abin da ya faru da ita.
Gaskiya ne.
Daga ɗan zanga-zanga kaɗan kaga abin da ya kawo. Ba mu fatan zanga-zanga, muna fatan kwanciyar hankali kuma a zo a zamna a tabi ko a daidaita. Siyasa aje ta kote.
Gaskiya.
Kuma muna fata shugaban ƙasarmu mai girma Muhammad Usman, Muhammadu Yusuf Bazoum Kaya, Allah ya bashi a suna ya ci gaba da mulkin da yake.
Bazoum. Gaskiya ne.
Kuma a yanda ya ɗauko ba mu ga inda muka samu error wanda kama an ce wannan ga kuskuren da ya ko wani abu, yana nan yaƙi da 'yancin rashawa nan da ai yaƙi da su, duk wasu makamai wani mutane da wasu wani da ai maganin su su ne muke fata. Kuma saboda Allah muna musu addu'a, muna ma ƙasar mu addu'a, wanda aka ba shi girma dole in ya ji zagi ya kaudar da kanshi.
Gaskiya ne.
In ya ji alheri duka ya aiki da shi. Eh, dama dole ne in ka hau ko me kake ma mutum, Allah sa a ce wanka kake mishi da kuma da kuma ka bashi abinci ba, gobe sai ya zage ka.
Wannan haka ne.
Haka duniya take zauna haka ne.
Haka ne.
Eh, Allah na to mai ƙasar nan bai ma ai ƙasar gaba. To yanzu ina suka kai shi?
Wallahi.
Kuma yanzu sun komo suna regret. To mu ba mu so mu riƙa regret.
Gaskiya ne.
Regret wani waya haka wani ɗan dama ba mu san shi a duniya.
Gaskiya.
Cikin alheri. Muna so da yanzu ko me ake ai alheri.
Gaskiya.
Kuma ai adalci. Ka gane? Kuma da amana. In dai ka riƙe amana, ka riƙe adalci, ko gobe abin ka ya ci gaba. Kuma addu'a a riƙa yi, a ci gaba da addu'o'i na cikin masallatai, a ci gaba addu'a cikin gida. Ita za ta koye mu wani masifofi da suke faɗowa cikin duniya.
Gaskiya ne.
Kamar message ne kowa ya sani wani na nasu.
Sosai.
Kowa da kowa dai ya sani. Kuma ina akwai wani ɗan abu da zan taɓo hallo saman kan mulkin Nijar. Na ji wani ya zancen takardu. Eh, haka ne. Saboda ni gaskiya ina da takardu. Kuma ina so kowa ya takardu ɗan ƙasa.
Gaskiya.
Eh, a kawo sauƙin abu. Yanzu ni akwai mutanen, ni ta mota ne, ta jirgi nake biya kullum kullum ana zauna da. To nan dai aka cika tare wani abokina kenan, na yi visa, na yi komai, na takardu na ba abin da ban na kwamfuti. An komai ka tambaya a Nijar na baka shi. Sai da zo ni gari ana ce mishi a Shugur. Cikin Nijar ne nan ƙasar da wannan zo na jirgi. Aka zo aka taɓa ni, aka ce wani police, akwai police ya tambaye ni, gaskiya ta zo ya ce ina mai passport cikin ku muke so. Aka cika tare a cikin mota, wallahi ni kaɗai ɗauko passport na gwada. Ya zo ya buɗe passport kin ya gwada ya ce to kun ga ɗan jama'a wanda yake da wannan ba mu da matsala da shi.
Masha Allah.
Na fito daga nan kawai fita wata daga nan sai wani soja ya tambaye ni ya ce ya ka. Na so ya ce ya sa nan ɗaki. Ya ce menene? Ya ce mini nan in ka zo wannan ɗakin sai ka ba da jemi. Na ce jemi, na ce ta me ke ci? Ya ce kawai haka ne. Na ce sai na ɗauko fasfo kina takardu. Na ce duk takarda ke so ga ta shi nan takarda ba ta aiki.
Ka ji wani zalunci.
To ba gani.
Ce min takarda ba ta aiki. A nan takarda ba ta aiki.
To duba ka gani.
Ya ce ko kai wane ne a nan sai ka ba da. Ni ko na ce to takarda ba ta aiki. To zan baka kuɗi amma sai ka bani sai na san shi gundun ƙasa. Ya ce a ba da si kuma sai ka ba da.
Gaskiya.
Na ce to ni ko ban da.
To duba gani.
Na ce a nan,
Ka san wannan sata ce.
A wannan sata ne wannan.
na ce mishi a nan. A wannan wurin na ce in halbe ni za ka yi na niyya.
Gaskiya ne.
Na ce in kashe ni za ka yi na niyya. Na ce ɗan Nijar ne kamar kai kuma
Gaskiya.
To,
Hausa kake mini.
Gaskiya.
na'am.
Sai kama in iskanci ne ba a gwada ma ba so za ni ce a wannan iskanci kai ne kake zagin su.
To duba gani.
So za sun san abin da suke.
Gaskiya ne.
In kai baka san aikin ka ba, nace ni na san aikin na kuma ni na san aikin ku kuma ina baka daraja.
Gaskiya ne. Sosai.
Da na zo da ka kira na yi gudu. Zuwa wurin ka ne muka yi magana da kai. Na ce zan baka in ka biya ci na gwada ma abin da ake
Gaskiya.
To kuma mutumin ga bai
tambaya.
Gaskiya.
Ga abin da ake tambaya takardu, na ci ga takardu na baka. Ka ce a takardu ba su ga ma duk ko ƙasa duk hako president ga maka nan wurin bisa aiki.
Ka banza sata.
In ce bisa aiki, na ce kan me ya kaka ne? Ba takarda ba ce ta kaka?
Gaskiya.
Na ce kai ka mutunta mutuncin mutum.
Gaskiya.
Mu akwai 'yan tafiya da suke zuwa, wani abincin su ko kaɗan babu. Amma sai duka kuɗin sai amsa su, su suke yunwa da ƙishirwa, wasu amma hanya masu ke mutuwa saboda an amshe.
An amshe musu kuɗaɗe.
Doka ta kama wanda bai da carte. Dole baka takarda wannan ka san da in ka zo wuri ka yi ka biya, an baka receipt.
sai ka Gaskiya ne.
Kana gani haka ne muke so. Mu is abin da muke so. Wannan wurin a yi rege shi.
Gaskiya.
Mutum in yana da takardu a bar shi.
A bar shi, yauwa.
Wanda bai takardu, wanda ya kamata a bashi kuma a bashi receipt.
Gaskiya.
Yanzu kama ana kama ɓarawo ne. To kai ka zo kai sata. Kai ka kama ɓarawo ka zo kai sata. An yi.
Gaskiya, gaskiya.
Kenan adalci muke so. Yanzu in dai mutum ya baka takarda, ya baka bashi kuɗi, an yi saman kan doka ce ya kamata baka receipt, kenan ta shiga cikin kundin ƙasa.
Shi ne Da dawo.
haka ne. Haka ne.
A umarnin da kai takardar nan, kuma takardar nan aka baka ita a ran nan za ta ƙare maka inda kake so cikin Nijar ka tafi.
Gaskiya.
Ka yi ka inda kake so, washe gari ta ƙare har in kuma ka za ka dawo, za ka dawo, sai a baka takarda. Ka gane?
Gaskiya.
Haka ne muke so. Ni yanzu abin da nake so, a yi maganin masu, akwai ɓata gari.
Ok.
Ta cikin aiki akwai ɓata gari.
Gaskiya.
In ka zo kan hanya, in baka takarda a baka receipt. A cira ma a baka. Amma wannan suke zuwa ba takarda ba receipt, wannan bai yi ba.
Wannan haka ne.
Wannan muna fata Allah dai shugaban ƙasa ko wani na kuskure.
Amin,
kuma kuma kake kana samun ɓata gari kuma kana samun Wanda suke wannan da Allah dai ya sa ya ba su.
Gaskiya ne. Amin summa amin. So mun ji ta bakin ka Malam Suleiman, ko kana da wasu shawarwari wanda za ka iya ka ba 'yan ƙasa Nijar baki ɗaya kenan?
Na'am, to nan dai shawarwari na, Malam Shu'aibu, sai in ce ma kamar dai shi da wanga bawan Allah na ce a gurguje, tunda na ga yanayi na lokaci.
Lokaci ga shi na
Na'am, kamar gaskiya ya kamata su daga cikin ma hukuma akwai 'yan ɓata gari. Tun da yanzu kaga kawai misalin cewa da wanga ne Nijar ya magana, kaga yanzu misalin cewa yaushe za a ce a gwamnati kai da kai iko, kai da ka san aikin da ka kai. Yanzu a misalance mutum ga ka tambaye shi takardu, ya ɗauko komi da komi ya baka na takardu, ya nuna ma cewa shi lalle ɗan ƙasa na, cikakken ɗan ƙasa, shi na kishin ƙasa, tun da ya ɗauko komi da komi, kuma sai ka ce ma wai takardu ba su aiki.
Gaskiya haka.
To kuma har yanzu ya ce maka bai ƙi ba, ya ce zai baka kuɗin, amma ka bashi resi. Kenan in ka bashi resi, ya san da dai resin nan dai ta shiga cikin abin gakin ƙasa.
Gaskiya haka ne. To Malam Suleiman, mu dai kan tsinin fashin ka baya da duk ya lokacin ne ya riga ya zo mana da haka kenan, sai a mana afuwa kenan masu kallon da sauran, sai kuma afuwa lokaci ne ya zo halinsa kenan, sai mu yi bankwana masu kallon mu kenan da sauran.
Masha Allah, babu damuwa da shike abin da ya yi lokaci ne.
Gaskiya.
Ana iya kewa wani mako insha Allah.
Na Muhammad Bazoum, muna fata kawai ɗan Nijar abin da muke roƙon su, su ta addu'a.
Gaskiya ne.
Abin alheri ya koma alheri, na sheri ma a mishi addu'a ya koma alheri.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kawai ya birkice koma ko sheri ne koma alheri saboda kuma sojojinmu da suke na suna fafutuka, muna musu addu'a Allah ya ba su mulki su ƙara tsare ƙasa.
Alheri insha Allah. To sai ku Ok, insha Allah kenan lokacin da yake ga harar mu kenan sai mu yi ban kwana kenan ga masu kallon mu da saurare kenan. To masu kallon mu da sauraron mu, a madadin abokan aiki na, ni Sha'ibu Muhammadu ke muku assalamu, mu huta lafiya, ku tabi mu wani mako mai zuwa.